Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya mayar da amsa, ya aika amsa tare da saƙo zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da raddin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya wa shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a sakamakon fitowa da Mai Ɓarota ya yi rantsi da ya riƙe Alƙur'ani a mai girma ya ɗora a kansa, ya rantsi da Allah cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi kwangilar Yahudawa ya karɓo, shi isa yake wasu abubuwa da zummar cewa yana koyar da sunna wanda yake ƙoƙarin ruguza raba kan al'ummar musulmi. Baya ga haka, bayan Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya yi haka, Dr. Idris ya fito ya yi masa raddi, ya nuna cewa shi mahaukaci ne, ai wannan rantsuwar da ya da Alƙur'ani ba daidai ba ne, hauka ne, da sauran dai maganganu da Dr. Idris ɗin ya yi a kan Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, wanda zai a danna bidiyon shi Dr. Idris a ji abubuwan da ya faɗa, sannan kuma za a ji martanin da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya mayar masa. Ku biyo mu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken wannan raddi daga Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota. A yi sauraro lafiya.
Ga jakin Dutsen Tanshi, wanda mu ba mu da kokwanton cewa wallahi aƙidar shi aƙidar Yahudawa ce, kuma Yahudawa yake ma aiki, kuma aƙidar shi ba aƙidar musulunci ba ce. Muna nan akan wannan bakan namu. Yan uwa, na yi bidiyo na zo ne.
Mai Barota wai ɗauki Qur'ani wai ya sa a sama a kansa. Wai idan Idris na Dutsen Tanshi, in ba kira yake zuwa, in ba Yahudawa ne suka ɗauki nauyinsa ba. Idima, wai in ba Yahudawa suka ɗauki nauyinsa ba, in ba menene ba, ba menene ba, Allah ya kare sauke Qur'anin nan, Allah ya kace kace da shi. Shine nace masa to shi kenan, da mushrikan Makka suka ce Qur'ani idan duwatsu, shin Allah ya kama su? Bai musu ba. To rashin musu ruwan duwatsun nan ya nuna Qur'ani ƙarya ne? A da ba musu ruwan duwatsu ba nan take da azaba mai raɗi ba sauka, ya nuna Qur'ani gaskiya ne? Ya nuna ba daga wurin Allah yake ba ne? Sai za a ce muku shi jahili ne, mahaukaci ne. Wallahi mahaukaci ne ma kawai, jahili mahaukaci ne ma, mahaukaci ne. Ah, in ba dan mahaukaci ba ne, ai abin da ya faru da mai gudumar duka suna ya ishe shi darasi. In dai ba mahaukaci ba ne ba, mai gudumar sun wala kanta Qur'ani ne. Qur'ani ya wuce wannan. A ba fa rantsuwa ba, shi mubahala ne, wai na mubahala da ni ne. Ai mubahala ta so.
A jakin Dutsen Tanshi, ga bayani kafiyan shafiyan daga Mai Ɓarota zuwa gare ka. Da farko ka ce Malam Mai Guduma ya ɗauki mai gudumar dukan sunna, mai gudumar dukan wahabiyawa dai, wanda a zamanin shi ya gagare ku. A cikin magananka akwai tanakudi. Me ma'anan tanakudi? Ai inna ajalan lahi idza ja'a yi a lokacin ba. Duk duniya ta shaida lokacin ya je zikirin juma'a ne da ya saba zuwa duk shekara. Allah ya yi sanadiyyan haka zai yi hatsari a hanya ya rasu. Amma da yake wahabiyawa ba ku da hankali, ba ku da arziki. To idan ka ce mai guduma ya yi ya rantse da Allah haka ya faru da shi, ina kuma ga yayana? Ina ganin baka san yayana ba kenan. Yayana shi Shehu Salu Abdullahi Mai Ɓaro ta fara wa'azin sai da ya zo gidanmu so uku, yana zuwa gidanmu, gidan mahaifinmu. Ya zo wajen yayana Sheikh Salu Abdullahi Mai Ɓaro ta ya nemi izini cewa Shehu Salu Abdullahi Mai Ɓaro, ina ganin kai Idris lokacin baka da wayo, baka san Shehu Mai Ɓaro ta ba, wanda shi yayi gwagwarmaya ne da su Sama'ila Idrisu sai da ya kai su ƙasa. Yayi gwagwarmaya da su Abubakar Gumi sai da ya kai su ƙasa. Yayi gwagwarmaya da su Bawo Mai Shinkafa sai da ya kai su ƙasa. Yayi gwagwarmaya da su Bala Sirajo sai da ya kai su ƙasa. Kuma ga Sigera Argungu sai da ya kai su ƙasa. Kuma Mai Ɓaro ta yana nan yanzu, ko kai baka fi shi lafiya ba, ya mafi ka lafiya. Kuma ya rantse da Alƙur'ani izala ƙarya ce, izala kafirci ce, kamun Mai Guduma ya zo ya rantse. Kuma zan kawo muku bidiyon Mai Ɓaro ta yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Duk abin da Mai Guduma yake ya koya ne a wurin yayana. Duk abin da yake ya koya ne a wurin yayana Shehu Salu Abdullahi Mai Ɓaro ta, shine shehunsa, shi ya ɗaura shi a kai, kuma a wurinsa ya koyi wannan rantsuwa da yake yi da Alƙur'ani. To saboda haka wannan ya tabbatar da maƙaryaci ne kai, jakin banza, Dr. Idrisu.
Lallai ilalla mai guduma kwanan shi ne kare, amma ba dan rantsuwa yayi ya halaka ba. Sannan da kake cewa ni ma zan gani, babu abin da zan gani sai alkhairi. Ni baka yi saka samun tsoro ba. Wallahi ni ba tsoro a tattare da ni. Ka tambaye Musa Asadu Sunna zai gaya maka. Wallahi zuciyata ba tsoro a cikin ta. Shi yasa ma ba na ɗarɗar in ce to kun ji abin da Jaki ya faɗa ko in wani ne zai ce kun ji abin da Jaki ya faɗa, to kun ji abin da ya faɗa, idan wani abu ya same ni to ni baka isa ka min komai ba. Ɗalibanka ma ba su isa su min komai ba. Babu tsoro a cikina, babu tsoro a tattare da ni. Kuma wallahi duk inda muka haɗu da kai ko da ɗalibanka wani ya attempting ɗin wani abu, zaka san waye mai ɓarota. Yawa ni dai ba zan bi ka da sharri ko da a'a, ni da hujjoji zan ta binka. Kuma ni ba yadda za ku yi da ni, wallahi tallahi ɗariƙa ta haife mu, wallahi za ku ga aikin ƴan ɗariƙa. Ɗariƙa ta haife mu, wallahi cin kashi da wulaƙanci da cin mutunci da kuke ma iyayenmu, wallahi yanzu za mu yi maganin ku. Ni mai ɓarota na zama ciwon idanunku, ko ta ko ina kuma na fi ƙarfin ku. Yawwa, ko ta ko ina kuma na fi ƙarfin ku. Ya kai da Jaki. Wannan kenan. Sannan gadiya ta gaba da kake magana akan mahaukaci, to ni da kai ai za mu ji waye ƴan uwansa suke kiran shi da mahaukaci. Ni dai babu wani ɗan uwana Batijjani da ya taɓa fitowa ya ce mai ɓaro ta kai mahaukaci ne. Eh babu. Daman a cewa mutum mahaukaci wannan gado ne na annabawa. Annabi Muhammad shi ma an gaya mai duk mutum mai wa'azi na Allah to ai mahaukaci ne. Wa iya kadul lazina kafaru la yazlu'unaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun. Sai Allah ya ce a'a, ma huwa illa zikrul alami. To mutanen da suke ne su suke furta irin wa'annan magana. Saboda haka ya tabbatar da fajirci da fasikanci a wurinku, wanda ni a cikin al'umman ɗariƙa ba wanda ya taɓa ce mahaukaci, domin magana ta magana ce ta gaskiya. Kuma uzkurullah hatta yaqula almunafiquna innakum majjanun. Ku yi ta ambatan Allah har sai munafikai sun ce muku mahaukata. Eh, wannan gado ne na annabawa. Annabawan Allah an ce musu mahaukata, an ce wa manzon Allah mahaukaci, an ce wa manzon Allah mawaki, Allah ya ce wa ma'allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi la, an ce wa manzon Allah dan sihiri, innahu la sahir. Duk ba abin da a faɗa wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka yanzu
Irin wannan kangararre, irin waɗannan lafuza ne suka dace da shi. Jahili, dabba, marar hankali da tunani. Ya kamata ka shekarunka su amfane ka idan baka da ilimi, baka da mafaɗi, baka da mafaɗi, baka da mafaɗi, ba wanda ya isa ya gaya ma gaskiya, baka da na gaba, baka da sa'a, ba wanda ya isa ya nuna maka cewa abin da kake yi hauka ne, ba karatu ba ne, ba ilimi ba ne.
Kun ji ko? Hauka ne.
Ba wanda ya isa ya gaya ma haka, ba wanda ya isa ya gaya maka gaskiya. Duk wanda ya ma magana zaka ci mutuncinsa. To mu barin gaya ma gaskiya, ni ko in gaya ma da'awar salafiya umuman, mu ba wanda ya fi ƙarfin mu sai Allah. Babu wanda muke tsoro faɗa. Akwai abin ban mamaki a cikinta. Yanzu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kai malami ne Idris Abdulaziz, in kai malami ne, sahabban manzon Allah fa, Allah ya ƙara musu yadda. Sahabban manzon Allah ai gaba ɗaya malamai ne ko? In dai wannan bakin jahili malami ne, to kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga ai duk malami. Idris Abdulaziz, wannan ma dalili ne da zai ƙara ƙarfafar magana ta. A nemi ƙwararren likita ya duba hankalinka. A nemi ƙwararren likita ya ba da shaidar cewa ƙwaƙwalwarka lafiya ƙalau. Yanzu nan ka tabbatarwa da mutane, Malam Idris Abdulaziz, ka ce kai malami ne kuma kai ma shugaba ne. Malam Idris Abdulaziz, wallahi wannan magana taka tana daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da su, a ƙarfafa abin da na ba da shawara a kansa na cewa a nemi likita ƙwararre. Hudubar Idris Abdulaziz ba huduba ba ce wacce Allah ya ce a ajiye kasuwanci a je a saurare ta. Dan Idris Abdulaziz ya hau mimbari yana huduba, za ka iya yin kasuwancinka, za ka iya siya ka siyarwa. Sai dai
Laysa al-kabru kal iyan.
To ka gani, na gode ma Allah, babu wani ɗan uwana Batijjani da ya taɓa kallo na ya ce min mahaukaci. Amma kai fa yanzu akwai, ina da bidiyo clip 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 na ƴan uwanka wanda sun tabbatar da baka da hankali, Idrisu. Eh, dama in mutum na faɗan gaskiya, ko a zamanin annabawa, annabawa sun faɗa gaskiya, Annabi Muhammad ma an ce mai mahaukaci. Yanzu na kawo aya: wa iya kadu allazina kafaru la yazluunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun. Sai Allah ya ce wa ma huwa illa zikrul lil alamin. To saboda haka gadan annabawa ne a ce musu mahaukata. Saboda me? Saboda sun faɗa gaskiya. Dan na zo na faɗa gaskiya, baka da wani hujja, baka da abin da zaka ce, sai ka jefe da wannan kalmar. To ni ko a jikina, wallahi Dr. Idris, ko a jikina, da kai da ɗalibanka da ba ku da hujja, sai dai ku ce ku faɗa abubuwan da kuke faɗa. Duniya ta shaida da ni da kai waye mahaukaci. Mu taɓa bari ba, matuƙar za ku ci mutuncin Annabi, to za ku ga haukar tamu kuwa. Eh, mu mahaukata ne amma cikin manzon Allah. In dai an taɓa Annabi za mu haukace. Eh, akwai zikirin da ya wuce ambacin manzon Allah? Dole mu ambaci manzon Allah, kuma duk wanda ya taɓa manzon mahaukata ne. A Shehu Tijjani ma mu mahaukata, a Shehu Ibrahim ma mahaukata ne. In an taɓa su za mu haukace. Domin me? Domin wallahi sun fi uwarmu, sun fi ubanmu. Muna son Shehu Tijjani fiye da muke son iyayenmu. Ina son Shehu Ibrahim fiye da nake son iyayena. Domin Shehu Ibrahim tsani ne zuwa ga Allah, tsani ne zuwa ga Annabi Muhammadu. Hidimar da Shehu Ibrahim ya ma Annabi, babana bai yi ba. Hidimar da Shehu Tijjani ya ma Annabi, babana bai yi ba. Hidimar da Sayyiduna Rasulullahi ya ma Annabi, ya ma Allah, ba wanda ya a cikin mu. To saboda haka wallahi mu mahaukata ne amma cikin siyar manzon Allah. Amma gami da maganan ƙwaƙwalwa da hankali, ai wallahi al'azim ko Ibnu Taymiyya ba zai nuna mana hankali ba. Eh, ba zai nuna mana hankali ba. Ballantana dan Abdul Wahhab, ballantana Albani, ballantana Imam Zahabi, ballantana Ibnu Kasir, ba su nuna mana hankali. To saboda haka ƴan uwa, wannan shine idi.
Mai barota wai ɗauki Qur'ani wai ya sa a sama a kansa. Wai idan Idris na Dutsen Tanshi, in ba kira yake zuwa, in ba Yahudawa ne suka ɗauki nauyinsa ba. Menene ba, ba menene ba, Allah ya kare sauke Qur'anin nan, Allah ya kace kace da shi. Shine nace masa to shi kenan, da mushrikan Makka suka ce Qur'ani idan gaskiya ne ba su yarda da shi ba, ai musu ruwan duwatsu. Shin Allah ya kama su? Bai musu ba. To rashin musu ruwan duwatsun nan ya nuna Qur'ani ƙarya ne? A da ba musu ruwan duwatsu ba nan take da azaba mai raɗi ba sauka, ya nuna muku shi jahili ne, mahaukaci ne. Wallahi mahaukaci ne ma kawai, jahili mahaukaci ne ma, mahaukaci ne. Ah, in ba dan mahaukaci ba ne, ai abin da ya faru da mai guduman dukan suna ai
In dai ba mahaukaci ba ne ba, mai guduman dukan suna ba inda bai zaga ba ƙasan nan yana ce salatul fatihi salatin annabi ne, in ba salatin annabi ba kada ya sauke ƙur'anan nan. Guda bakwai yake saka ko guda shida, yana har ma izgili yake yi, Allah kana kallo dan sauke, Allah kana kallo dan sai sauke. Sai da ya gama tsiyarsa gabaki ɗaya, sai mota kuma ta zo ta rugurgu da shi. To in ba dan shi mai baro ta mahaukaci ba ne, da wannan ma ishe shi darasi da bai haka ba. Kuma shi ne ma za ku ga abin da zai same shi, za ku gani, wallahi za ku gani, insha Allah za ku gani. Duk wanda ya bashi nisan kwana za ku ga abin da zai same shi. Ai ba wasa da Qur'ani, ai wannan wulaƙanta Qur'ani ne, wallahi wulaƙanta Qur'ani ne. Qur'ani ya wuce wannan.
To alhamdulillah, abin da nake so in isar zuwa ga Dr. Idrisu, jakin Dutsen Tanshi, da shi da almajiransa, shi Ƙur'ani, rantsuwa da Ƙur'ani ba wulaƙanta Ƙur'ani ba ne. Rantsuwa da Ƙur'ani ba wulaƙanta Ƙur'ani ba ne, amma bari in sa malaminka ya gaya maka ya ji mu ji rantsuwa da Alƙur'ani wulaƙanta Ƙur'ani ne?
Ne ina iya rantsewa. Ina ƙaramin yaro nan dajin Kagara na san bindiga bata fi 30 ba. Don haka kenan tun yana ƙaramin yaro yake cikin.
Idrisu, abin da ke bani mamaki tun da na ji wannan bidiyon, na gane wannan mutumin mental problem ya same shi. He has mental problem.
To da yake mata yi shi yake ba da lada, Ibn Taymiyyah shi yake ba da lada, an aiko shi ne? Who was he?
Shikenan. To kaga mutumin da har ma kan manzo Allah aka tambaye wannan ba wahabiyan, shin annabi na kuskure? Yace eh, annabi na kuskure. Balarabe ne.
Amma Ibn Taymiyyah yana kuskure, ce a shi bai taɓa ganin kuskuren Ibn Taymiyyah ba. Yadda Ibn Taymiyyah ke da matsayi a wurin Wahabiyawa, amma yau ga Idris wai shi ne yake cewa wai Ibn Taymiyyah who was he? Da rashin kunya. To kaga mental problem kenan, akwai matsala na ƙwaƙwalwa. To saboda haka rantsuwa da Alqur'ani, ana rantsuwa da Alqur'ani. Ga Bello ya faɗa, malamin ka ya tabbatar da ana rantsuwa da Alqur'ani. Bayan nan idan ba a rantsuwa da Alqur'ani, me yasa ake yi a kotu? Me yasa idan aka yi sabon shugaban ƙasa na musulunci ake bashi Qur'ani ya rantse zai adalci? Me yasa a kotu idan aka je aka je aka je aka je ƙarshe matuƙa sai a cika ɗauki Qur'ani ka rantse? Rantsuwar da Qur'ani babu wani laifi, duk mutum mai hankali ya san littattafan addinin musulunci sun zo da rantsuwa da Alqur'ani. In na ɗauki Qur'ani na rantse akan cewa lallai kai zindiki ne Idrisu, lallai kai fajiri ne Idrisu, kafi
Ta kalmar da bai dace yi ta ba. Amma in ka matsa, wala jahilai sai a daka fara da jahilai. Kuma wallahi ahli suna suke irin wannan kalmomi din. Kwanakin baya na baku misalin babba dan babba. Ko gane ba ne? Ba ma kokonton manzo Allah babba ne. Amma cewa dan babban nan in ka matsa gaba ta za a faɗa ka da jahilai. Akwai abu take nufi. Ba a girmama wanda Allah bai girmama shi ba. Ba a ce mutum babba in Allah bai ce masa babba ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma mai wannan idiya wai yana da shi Ahlus sunna ne. Wannan kalmar wallahi duk magabata ba wanda ya yi ta, duk magabata.
To dan Allah wannan ba zindiƙanci ba ne a ce manzo Allah babba dan babba? Wannan kalmar ba kalmar kafirci ba ne ka ce kai baka yadda annabi babba dan babba ba ne? To wannan shine dalilin bidiyon da yasa na gani nace Dr. Idrisu arni ne. Wannan shine dalilin da yasa nace Dr. Idrisu Yahudawa yake ma aiki. Wannan shine dalilin da yasa nace wallahi tallahi na rantsi da Alqur'ani, idan Idi Dutsen Tanshi addinin musulunci yake ma aiki, Allah ya sa Qur'ani ya ci ni. Saboda duk mutumin da bai ga darajar manzon Allah ba yake tushe darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi wallahi makiyin annabi ne. Malam Tijani ba makiyin annabi ba ne. Malam Salisu ba makiyin annabi ba ne. Malam Ibrahim ba makiyin annabi ba ne. To bari ku ci gaba da jin irin kalaman wannan shine bi, bari ku ci gaba da ji.
Ba wanda ya yi ta. Saboda akwai abin da take ɗauka mummuna, ƙaryata manzon Allah, ƙaryata Qur'ani ma. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kun gane ko gane ba ne? Sai ga wani kwanan nan a Kano ya fito shi kuma yake cewa manzon Allah ya isa Allah yi domin sa, ya kai Allah yi domin sa. Wannan kalma magabatanmu ba sa yi domin ba sa magabatanmu ba sa amfani da ita. A ce ga wani Allah yi domin sa. Eh, manzo Allah ya kai.
Yan uwa kun ji wai ga wani Allah ya domin sa. Kalmatul kufri ba'da islamihi. Ita ce kalman kafirci bayan da musulmi ne, to wannan kalman ta fitar da shi daga musulunci. Ya ce wa annabi wani. Alqadi Iyad yana faɗa a cikin Ashifa bi huquqi nabiyil Mustafa yake cewa at-ta'ridu lin nabiyyi kufr. Kama annabi shagube ko kama annabi habaici, wallahi ka kafirta. To amma ka duba yadda Dr. Idris yake gani ma annabi gani gani har yake ce ma annabi wani. Kaman kai ne wala Salisu, sai ka zo waje na, Malam Tijjani ya san ka, sai ya leƙa ya ganka, sai in ce wa, sai ce wani ne. Reni ne ko ba reni ba ne? Alhali ya san ka. To Idrisu wai yake ce ma annabi wani. Yana ma annabi gani gani, na rantse da girman Allah Idrisu ka kafirta. Na rantse da
Allah baya yin abu don wani. Fa'alun fa'alun wala yus'alu.
To ni na tabbatar da kai jahili ne. Baka san Qur'ani ba, baka san Larabci ba. To wani ya ce wai no sound. Haka fa. Sound din yana zuwa a sama ne, yes. To bari in cire.
Na ce ‘yan uwa, wannan shi ne bidiyon da ya sa na zo ne rantsuwa da cewa Dr. Idrisu wallahi tallahi mushriki ne. Dr. Idrisu ba Yahude ne. Dr. Idrisu Yahudawa yake ma aiki. Wannan bidiyon da ran sanya muku, amma ‘yan uwa ina tambaya Abubakar ‘yan Bala, wannan bidiyon da na sa na Dr. Idrisu yanzu ana jin sound ɗin ko ba a ji? Baba Kura kai ma ana ji ka sa min yes. Muhammad kai ma ana ji ka sa min yes. Bidiyon da manganun nashi an ji ko in sake play ɗin bidiyon? Idan kuna ji ku sa min yes. Ba a ji ba to alhamdulillah. Bari in sanya muku ku ji. Cire abin tukunna.
In dan baku misali, akwai wani malami wadda muna masa kyakkyawan zato, ya yi wata kalmar da bai dace yi ta ba. Amma in ka matsa, wala jahilai sai a daka fara da jahilai. Kuma wallahi ahli suna suke irin wannan kalmomi din. Kwanakin baya na baku misalin babba dan babba. Ko gane ba ne? Ba ma kokonton manzala babba ne. Amma cewa dan babban nan in ka matsa gaba, ta za a faɗa ka da jahilai, akwai abin take nufi.
To, ‘yan uwa kun ji wannan kalmar yana daga cikin dalilin da yasa na tabbatar da Yahudancin Idrisu da kuma kafircin Idrisu.
Ba a girmama.
Wai annabi ne bai isa a ce mai babba ɗan babba ba. Annabi bai isa ba a wurin shi a ce mai babba ɗan babba. Wannan shine dalilin da yasa wannan shine dalilin da yasa wannan shine dalilin da yasa na yi wannan bidiyo da ɗaura Alƙur'ani na rantsi da Idrisu ba addinin musulunci yake ma aiki ba. Saboda buɗe bakin shi ya ce ba a cewa annabi babba ɗan babba, hassada yake a cewa annabi babba ɗan babba. Babba ba ne. Bai isa a cewa annabi har ya ce ma annabi wani yana ma annabi gani gani. An fahimta? Bari sanya muku ci gaba da ji.
Wadda Allah bai girmama shi ba. Ba a cewa mutum babba in Allah bai ce masa babba ba. Amma mai wannan idiya wai yana da shi ahlus sunna ne. Wannan kalmar wallahi duk magabata ba wanda ya yi ta, duk magabata ba wanda ya yi ta. Saboda akwai abin da take ɗauka mummuna, ƙaryata manzon Allah, ƙaryata Qur'ani ma. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kun gane ko gane ba ne? Sai ga wani kwanan nan a Kano ya fito shi kuma yake cewa manzon Allah ya isa Allah yi domin sa, ya kai Allah yi domin sa. Magabatan mu ba sa yi domin ba sa magabatan mu ba sa amfani da ita. A ce ga wani Allah yi domin sa. Eh, manzon Allah ya kai.
‘Yan uwa kun ji ga wani a ce Allah ya yi domin sa. To wannan nukutan ita ta ja na zo na ɗaura Alƙur'ani a kai na rantse wallahi Idi Dutsen Tanshi kafiri ne. Idi Dutsen Tanshi Yahuda yake ma aiki. Wai annabi zai ce ma wani, kun da ji da kunnen ku, wani Allah ya abu dan wani, yake nuna annabi yake cewa annabi wani, kuma Allah bai isa yayi abu dan annabi ba, annabi bai isa Allah yi dan shi ba. Wannan kalmatul kufri ba da islamihi, wannan kalmar kafirci ce bayan da kana musulmin ka faɗi wannan kalmar wallahi ka zama kafiri. Wannan shine dalilin da yasa na zo na ɗauki Alƙur'ani na rantsi. To magana in Allah ya kai mu gobe zan zo muku da raddi na biyu, wanda da shi da jahilan ɗaliban shi da yake sa suke fitowa social media suke zagi na. Ni ba zagi nake ba, duk abin da nake ina kawo hujja ne. Zan zo zan karanta muku ita ayan mubahala wacce take cikin suratu Ali Imrana, lokacin da baƙin Najran suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda malamai suka fassara da ko menene malamai suka faɗa gami da ma'anan ita kanta mubahala. Eh, wanda tsinuwan nan da na yi haka yake, tsinuwa ake yi, tsinuwa ne. Idan wannan abin ba kaza ba ne, Allah ka tsine, Allah ka saukar da, duk haka ake yi.
To zan zo insha Allahu rabbi, in Allah ya kai mu gobe, zan zo da ainihin nukuda ta biyu a wannan tasha tamu mai albarka. Alhamdulillahi, Allah ka tsarkake mana zuciyarmu da ƙaunar manzon Allah. Allah ka tsarkake mana zuciyarmu da ƙaunar annabi. Allah, duk abin da zai nuna mana annabi bai kai ba, Allah ka nisantar da mu. Allah, irin su Idi Dutsen Tanshi, Allah ka gaggauta kautar da su a duniya domin kunnen mai daina sauraron wannan bala'i daga bakin su. Allah ka ƙara sa ganin girman annabi a cikin zuciyarmu. Allah, mun yi tawassuli da annabi Muhammad, Allah ka kare mana mutuncin mu, ka kare mana mutuncin shugaban mu annabi Muhammadu. Ya Rasulullahi, muna ƙaunar ka. Duk wannan gwagwarmaya da muke fitowa, wallahi ba komai ya sa ba, ƙaunar manzon Allah ne. Idi Dutsen Tanshi, da a ce zaka zauna baka taba annabi, wallahi ba ruwanmu da kai. Za mu baka kai addinin ka, mu ka mu, amma taba annabi ka zo wata filin dagan da ko za mu mutu ba za mu daina ba da kariya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Zazzafan martanin a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan a yayin da ya mayar da martanin zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, a yayin da Dr. Idris ya fito ya masa raddi bayan Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa shi Dr. Idris kwangilar Yahudawa ya karɓo, shi isa yake abubuwan da yake yi na magana cewa shi a haka sunna yake koyarwa, sannan kuma baya ga ba sunnar yake ba, cikakkiyar sunnar yake koyarwa ba, yana raba kan al'ummar musulmi ne da sauran abubuwa dai maganganu da aka ji wanda Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo da sauransu. A ci gaba da zamowa a tashar nan ta Taskiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.